أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci ta cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan kuma barkamu da sake saduwa a wannan shirin namu mai tarin albarka, shirin kisoshi daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muke kawo muku kisoshi da annabin rahama, annabin wannan al'umma ya kissanta ma wannan al'umma, wanda muke karantawa har ila yau mai kiyamata insha Allah. ‘Yan uwa, wannan kissa ta mutu yau ita ce hadisin Sayyidina Abu Huraira, wanda Imam Bukhari ya fitar a cikin littafin shi Sahihul Bukhari, wanda yake cewa akwai mutum uku a cikin Bani Isra'il wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi niyyar ya jarabce su. Wannan mutanen guda uku aka ce na ɗaya akwai kuturu daga cikinsu. Na biyu akwai wani wanda Allah jarabce shi da sanko, ciwon sanko, ya zama babu gashi a jikin a kan shi. Na uku kuma sai makaho wanda baya gani. Allah Maɗaukakin Sarki dama yana jarabta wanda ya so da kuma jarabawoyi daban-daban. Da Allah tashi jarabta su, sai ya aiko musu mala'ika ɗan aike zuwa gare su. Ɗan aike ɗin nan sai ya zo musu a siffa irin ta ɗan adam. Kada ku manta, mala'iku Allah ya ba su iko na su rikida su zama yadda Allah yake so domin isar da manzanci. Mala'ika Jibril ma a baya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a siffar shi sai wasu lokuta, kamar da ya zo a cikin hadisi, lokuta guda biyu da ya zo mashi a siffar shi. Yake cewa lokacin da ya zo a siffar shi ya rufe gaba ɗaya sasanni, kuma ya gane shi da fikafikai sun kai fiffike 600. Almuhim, wannan mala'ika ɗan saƙo da Allah Maɗaukakin Sarki ya aika ma waɗannan mutanen guda uku na Bani Isra'il, kuturu, mai sanƙo da kuma makaho. Mala'ika ya sauko ya fara zuwa wajen shi wannan kuturu. Yake tambaya shi, ya kai bawan Allah, wai a duniya me buƙatarka? Sai shi wannan kuturu ya ce, a ina da buƙata ko wadda ta kai irin wannan lalura da nake cikinta ta rashin lafiya, mutane suna kyamata ta, irin Allah ya maida min gaɓoɓina su tashi daidai, fata ta ta yi kyau, jikina ya yi kyau, ya zama na samu fata mai kyau, ina fitowa da siffa mai kyau. Akwai abin da kai wannan? Ai ita ce bukatata. Aka ce wannan mala'iki da iko Allah sai ya shafe shi, sai bawan Allah nan ya dawo a cikin siffa mai kyau, hannayen shi da kafafun shi duka yatsu suka fito kamar dai ba shi ba. Yana ganin haka sai ce, to bayan haka bawan Allah, a dukiya kala-kala ta dukiya, wace dukiya ka fi so? Sai ce, to ai dukiya kan babu dukiyar da ta kai dukiyar raƙumi. Ni mutum nake mai son raƙumi, ita ke bani sha'awa. Aka ce sai ya ɗauko raƙumi, raƙuma mace taguwa, ƙari da daɗi mai ciki. Sai ce mashi, gata ka kiyata, Allah ya sa maka albarka. Ya tafi ya bashi, Allah ya maka albarka ga dukiyarka, sai ya tafi ya bashi. Kun ga ya mashi addu'a kuma ya biya mashi buƙata da ikon Allah abin da yake buƙata. Sai mutum na biyu mai sanko, Sanko a wajen al'umma irin Larabawa da wannan al'umma na Banu Isra'il abu ne mai muni, saboda mutane ne masu barin gashi. Namiji zaka ga ya bar gashi, suna yana cikin abin da ke ƙara ma mutum sha'awa gashi har ya sauko akan kafaɗa. Namiji har yanzu zaka ga irin wannan fararen fata, irin yadda suke gyara gashi. Sanko baya musu kyawu, yana munata su. Sai ce, to bawan Allah, me buƙatar ka? Ya ce, ni kan duniya bani da wata buƙata irin wannan sankon da ya ɓata man ma'ana, irin a ce ya tafi gashi ya fito ga kaina kamar kowa. Sai ya shafi kan shi, aka ce sai Allah mai da mashi gashin shi, gashi kuma mai kyau. Allahu akbar. Mala'ika ƙara tambayar shi, ya ce, to yanzu wace dukiya ka fi sha'awa? Ya ce, to ni kan na fi sha'awar dukiya irin ta shanu, Allah ya bani shanu. Ya ce to, aka ce ya ɗauko saniya ɗaya ko ita mai ciki, ya ce to gata, Allah ya maka albarka ga wannan saniyar da na baka. Ya tafi ya bar wannan mutumin a mai sanko, wanda kuma Allah ya warkar da shi. Jama'a, sai mutum na uku, mala'ika ya zo a cikin siffa ta ɗan adam kamar da muka ce, ya zo ya samu makaho. Bawan Allah, ga ka makaho, amma da yanzu a ce kana da damar buƙata guda ka roƙi Allah ya biya maka, wace buƙata ce kake da ita? Ya ce, ai buƙata kan ba wadda ta kai irin ya zama ina gani, gani na ya dawo, ina ganin duniya, mutane kowa na gani na. Ba wata buƙata da ta kai wannan. Ya ce haka ne? Eh, haka ne. Sai ya shafi idon nashi, da ikon Allah take yanke sai wannan bawan Allah ya dawo yana gani. Yau makaho ya zama mai gani, yana ganin komai, idon shi biyu fili da fili yana ganin komai. Farin ciki kan ba za ka yi misalta shi ba. To daɗin da daɗawa yake ce ma makahon nan, yanzu to wace dukiya kake so? Sai ya ce, to ni kan dukiya, ana magana dukiya, ba wata dukiya wadda ke so irin a ce ina da tumakai, tumaki. Aka ce ɗauki tunkiya ko ita mai ciki ya miƙa ma shi wannan mutumin da Allah ya warkar, wannan makahon. Ya ba shi, ce to Allah shi maka albarka a cikin wannan dukiya. To jama'a, wannan mutanen uku kowane Allah ya karɓi buƙatar shi, sannan kuma dukiyar irin dukiyar da yake so an ba shi, kuma dukiya wadda tana da ƙabiliya, tana iya ƙaruwa. Kuma mala'ika ya gama aikin shi ya koma. Bayan lokaci sai Allah sake aiko da wannan mala'ika domin ya je wai waɗannan mutane. Amma lokacin da aka ba shi dama ya zo ya sake zuwa wajensu, lokacin da kowane Allah ya mashi albarka kamar da ya roƙan mashi ce Allah kai maka, Allah ke maka albarka. Mala'ika ya dawo. Shi mai raƙumi ya zama ya tara garge, babban garge na raƙuma sun yi albarka. Mala'ika ya yi addu'a kuma Allah ya karɓa. Shi ma mai saniya ya samu garge na shanu. Mai tunkiya shi ma gargen tumaki, kowa kai kan duke shi ta yi albarka. To Allah ya zo zai jarabta su. Allah ya aiko mala'ika. Mala'ikan nan sai ya fara sauka kamar da ya fara sauka wajen shi wannan kuturin. Ya zo wajen kuturu, a wancan ya zo da siffa ta mutum kammalallen mutum. To a wannan mara ɗin sai ya fito ma wannan makahon, wannan kuturin a siffa ta miskini kuma kuturu. Jama'a, Ake gaya muku, mala'ika ya zo wajen kuturu, kuma ya zo da siffar shi, watan siffar shi wannan kuturun tada. Kun ga a can farko ya zo da siffa ta kamilin mutum, amma yanzu fa da siffar shi wannan kuturun. Kuturu, yatsun shi sun gutsure, ƙafafun shi sun gutsure, fuskar shi ta juye da sauransu. Sai ke ce ma wannan, ya bawan Allah, ina neman taimako, ka taimake ni in samu abin da zan ci da iyalina, kuma ni matafiyi ne, ka taimaka mani. Mai wannan mutum ya ce, wanda a can a da kuturi ne, sai ce, a ce wannan dukiyar da kake gani fa, wallahi akwai haƙoƙi da yawa a kanta, ina dai da iyali ko ni akwai haƙoƙi na mutane da dama a kanta, ba zan ɗauki dukiyar mutane in kama ba mutane kyauta haka ba kawai. Allahu akbar. Sai wannan mala'ika wanda yake a cikin siffar kuturu yake ce mashi, wane, kamar na san ka a dafa, ba kai ne kuturu ba, mutane suna ƙinka, ana ƙyamatar ka, baka da yatsu, baka abin nan. Ya ce, a ba gaskiya ba ne, ba ni ba ne, ni tun da Allah ya ce ni haka nake. Kuma wannan dukiyar da kake cewa wai ba haka ba ne, na gaje ta kaka da kakanni, kabiran an kabir. Kai, dan adam akwai butulci. Sai ce, to in dai haka ne kamar da kacce ya zama ba haka ba ne, ƙarya kake, to Allah ya mai da kai a matsayin Kanada. La ilaha illallah. Ya mashi addu'a da Allah ya karɓa, kuma ko yanzu Allah ya karɓa. Sai dukiya ta ci gaba da lalacewa, shi ma Allah ya jarce shi, ciwon kuturta ya dawo, ya koma kamar da yake, ya koma to square zero. La ilaha illallah. Yawa Allah butulci, bai ci jarabawa ba. Sai mala'ika ya tafi wajen mutum na biyu, wani ne? Mai sanko. Ya zo wajen mai sanko da sam abin da ya gaya ma wancan kuturin, ya bawan Allah, ni matafiyi ne, ka taimake ni da wani abu a cikin dukiyarka wanda zan samu in yi guzuri in koma wajen iyalina, ni mutum ne mai rauni. Sai ce, a ko alama wannan dukiya akwai haƙoƙin mutane da yawa a cikinta, ina da iyali, ba zan ɗauki dukiyar mutane in banzatar ba. Haka kawai ku abin da mutane ke cewa, haka kawai ku ba ku san ciwon dukiya ba, kawai kullum a baku sadaka. Sai ce, wane, kamar na san ka dafa, da talaka kake, baka da komai, ba dukiya, wannan gashin naka da fuskar ka da ta yi sha'awa, da san koma kake da shi. Ke ce, a wannan ƙarya ne, wannan dukiyar, ya ce shi ma ya gaje ta kaka da kakanni. La ilaha illallah. Ko shi ya yi butulci, ya faɗi jaraba jama'a. Haka ce mashi, ya mashi addu'ar da yawa wancan, ya ce to in ƙarya ne kake, abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, Allah mai da kai kamar halin da kake na da. Addu'a ku ta karɓu, mala'ika ya addu'a, shi kuma mai sanko ya faɗi jarabawa kamar yadda kuturu ya faɗi jarabawa. Sai mutum na ƙarshe, mutum na uku, makaho. Ya zo wajen makaho ya ƙaddamar da shi, shi ma ya zo a matsayin shi ya fito makaho ba ya gani, ya roƙe shi ya ce mai, da Allah ka taimaka, mutum ne miskini, ina hali na tafiya, ina da iyali, ka taimaka mana. Sai ya ce, to lallai wallahi ban hana ka duk abin da kake so, dukiyan ɗauki abin da kake so ka bar saura. Ni ma a can da makaho nake, Allah ya bani dukiya, ya mai min da gani na, ya bani wannan dukiya, kuma da kamar da ya daina yanka yake, don haka wallahi duk abin da kake so ɗauka ka bar man saura. Allahu akbar. Jama'a, ba wanda ya ci jaraba sai makaho. Ya ce to riƙe dukiyarka, dama ku biyu ne, ku uku ne, biyu sun faɗi jaraba, kai ka ci jarabawa, Riƙe dukiya ka banda buƙata da kai. Allah ne ya jarabta ku kuma ka ci jaraba. Jama'a, wannan ita ce kissan mu ta yau. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu je darussan da suke tattare da wannan kissa. A jirace mu.